Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya ba da umarnin a yaƙi Najeriya. A labarin da muke samu a halin yanzu kenan da yake ta yawo a kafofin sada zumunta. A yanzu haka mai sauraro, ka biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin za ka ji cikakkun rahotannin da za mu kawo maka dangane da wannan lamari da kuma gaskiyar magana akan wai shin da gaske ne Donald Trump a halin yanzu ya ba da umarnin a yaƙi Najeriya ko kuma bai bayar ba, kawai surutan banza ne. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken rahoton, ku saurara ku ji a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Amurka, wanda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a ce shugaban ƙasar Najeriya ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan abin da ƙasar Amurka take shirya wa Najeriya. Babu shakka mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da irin rahotannin da suka saurara a lokacin da suka ji an bayyana cewa ƙasar Amurka za ta yaƙi ƙasar Najeriya. Mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Najeriya ba su damu da wannan lamari ba, ba don komai ba illa sun san cewa wannan lamari ba lallai ya tabbata ba, domin kuwa sun san cewa a yanzu haka ita ƙasar Najeriya talakawanta babu irin dukan da ba su sha ba, hakan ne ya sa wani kawo hari ba zai hargitsa su ba ko kuma ya sa su ji babu daɗi. A yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da wannan abin da yake shirin faruwa tsakanin Amerika da kuma ƙasar Najeriya ɗin. Inda a yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken rahoto, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu akan haka. To mai sauraro, a yanzu haka ba tare da ɓata lokaci ba dai ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da abin da yake shirin faruwa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, mai sauraro ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Alaikum. Très très urgence, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wallahi Amurka ta ba da izini a yi attaquer kin Najeriya. Yanzu yanzu mun ka samu labari waɗanda a gaskiya. Donald Trump ya ba da ordre jirage na sama da motoci da sojawa a yi attaquer kin Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kawo sauƙi. Waɗanga labari ba su da daɗi ga musulmi duka. Ga 'yan uwanmu 'yan arewa, wallahi ni 'yan Najeriya na san zumaina ne kuma ina ra'ayinsu. Duk abin asha gare su na san abin asha na gare ni, ni da kaina. Wallahi an ba da izini, an ba da ordre, Amurkawa za su sauka a Najeriya. Yau da nika muku hira, yau le 6, c'est un mercredi. C'est un truc qui est validé, labari ne na gaske. Kun san ni ba ni zakwa in yi ta muku labarin karya. Sai na bincike labari in gane su da gaske ne nake zakwa in ba ku. Wallahi an ba da ordre. Donald Trump ya ba da ordre. Waɗanga jirage da gani yanzu Pentagon an ka ba da ordre za su zo Najeriya. Allah an ba su ordre. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Allah ya kawo musu sauƙi. Allah ya kawo sauƙi ga ƙasashenmu na Afirka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wato mutane suna ta tambaya, wai shin me Donald Trump yake so ne a Najeriya? Me America take so? Me America take so ta cimma a Najeriya da wannan kalamai da Donald Trump yake yi, wanda yake a jiya da an ga televised speech na Donald Trump, a inda aka gan shi a televised, wato ba live ba kenan, an yi recording, recorded abu ne wanda aka ya yadu ya karaɗe, a inda kuma aka waye gari da wannan abu, mutane ana ta tambaya, kuma ana ta, wato akwai masu zuwa su ta ruruta abin, ai ga Trump ya kuma fitowa ya ce zai kawo Najeriya, a shirya kaza kaza. Ana ɗaukan alhakin wasu wanda ba su san tashin hankali, wanda ke ba a tsayawa a fahimci me yake faruwa. Wato wasu suna jin daɗi su ga sun faɗi wani abin tashin hankali wanda ba kuma haka ba ne. Ya kamata a tsaya a fahimci me yake faruwa. To tambayoyi da ake cewa wai me Trump yake so ne, don me kuma zai kuma fitowa ya ce kaza kaza kaza? Ai dama ai ya riga ya faɗa ga abubuwa da ya ayyana, kuma idan Najeriya bata ɗau mataki ba zai yi kaza kaza, ai ya riga ya faɗa. So ya kuma nanatawa wanda aka gani a wannan televised speech ɗinsa wanda ya kara da social media again a yau, a inda mutane suka yi ta fitowa ana ruɗe mutane, ana hayaniya, ai kaza, ai kaza, ai kaza. To zan faɗa abubuwa guda uku da ke ya kamata a the end mutane su fahimci me ke faruwa. Na farko, ita ma'aikatar yaƙi, wato Pentagon na America, ta fito wa Donald Trump ko kuma ta fito wa fadan shugaban ƙasar America da option guda uku wanda zan magana a kansu a gurguje. Sannan kuma speech din shi da televised speech, wannan speech din da aka ya karaɗe wanda is recorded ba live ba ne. Sannan kuma martani ko kuma matakai da ita Najeriya take ɗauka so far. So bari mu koma kan wannan options din wanda ke shine latest, shine dumi-dumi. Ma'aikatar Pentagon, wato ma'aikatar yaƙi na America, da yake shi Donald Trump ya bata nan da ɗan lokaci kaɗan ta fito mai da plan ɗin yadda za a kai hare-hare a Najeriya a sansanonin 'yan ta'adda, ba hari akan gwamnatin Najeriya ba, ba hari akan al'ummar Najeriya ba, ba hari akan musulman Najeriya ba, ba hari akan, a'a, hari akan wannan sansanoni. Akwai bidiyo da ne amma da turanci ne wanda nake tambaya, nake cewa ta yaya America za ta zo ta bi ta kai hare-hare a wannan sansanoni na 'yan ta'addan nan? Akwai sansanonin 'yan ta'adda abin da ya kama daga Mandara Mountain zuwa Sambisa Forest zuwa tekun tafkin Chadi zuwa dajin Sambisa zuwa dajin Kuyambana zuwa dajin Sabon Birni zuwa dajin Shinkafi zuwa dajin Wushishi zuwa dajin wajen su Bidda zuwa wannan wurare ne da suke nan a sansanoninsa ne na 'yan ta'addan nan. Akwai bandit, akwai kuma terrorist. Ya America za ta yi, ta wani dabaru za ta yi? Ai na yi wannan tambayan kuma na yi bidiyo akan shi a turanci. To
Get one free sachet.
ga inda ita ma'aikatar Pentagon ta fito mai da option guda uku a gurguje. Option ɗin su ne, ko ya suka fito, akwai abin da suka cewa the high option, the medium option and the low option. The high option shine za su zo da aircraft carrier, za su zo da Gulf of Guinea, wannan wuri na ruwa na Gulf of Guinea wanda yake a West Africa. Za su zo su aje wannan aircraft carrier din irin wanda suka yi wa Houthi, wanda suka zo suka aje suka garga kai attack wajen Houthi. So za su zo da shi a yi wannan a yi amfani da aircraft carrier din a riƙa kai hare-hare, wanda ke a bidiyo da ne na turanci na ce, where do they have enough intelligence to go after the hideout of this bandit? Suna da bayanan sirrin da za su je ba tare da sun amfani da ƙasar Najeriya ba, ba tare da sun amfani da hukumar Najeriya.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakkun rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu, kamar yadda mutane da yawa suna so su san irin al'amuran da zai wakana a dangane da lamarin kawo harin Najeriya. Mutane da yawa da suka tsaya suka saurari wannan rahoto a halin yanzu sun fito suna bayyana ra'ayinsu. Haka zalika mutane da yawa suna bawa shugaban ƙasar Najeriya shawara, wato Bola Ahmed Tinubu, dangane da irin hukuncin da ya kamata ya ɗauka kafin Amurka ta kawo masa farmaki ƙasar Najeriya ɗin. Wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas kawo farmaki ƙasar Najeriya zai zamto abin da zai jawo maganganu a ƙasashe da yawa, wanda mutane da yawa suna ganin cewa Ƙasar Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da aka saka wa ido, inda a yanzu haka, mai sauraro, ka sani wasu da yawa sun san cewa ƙasar Najeriya talakawan cikinta suna cikin wani hali, haka zalika mulkin ƙasar ma ba sosai suke jin daɗinsa ba, wanda wasu da yawa a yanzu haka babban burinsu ma a yi juyin mulki a Najeriya, domin mutane da yawa suna ganin cewa shi ne zai kawo sauyi a ƙasar Najeriya ɗin. Wasu da yawa a halin yanzu, mai sauraro, kamar yadda muka gaya maka, babban farin cikinsu shi ne a yi juyin mulki a Najeriya komai ya daidaitu. Wasu da yawa suna ganin cewa juyin mulki shi ne zai daidaita ƙasar Najeriya. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa juyin mulki ba shi zai daidaita ƙasar Najeriya ba. Kai yanzu haka, mai sauraro, a matsayinka na ɗan Najeriya na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da irin abubuwan da kake gani ya kamata a yi a yanzu haka a Najeriya domin a ƙara samun sauƙi. Haka zalika, mai sauraro, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasar Najeriya da kuma mutanen ƙasar Najeriya akan wannan al'amari da yake tunkaro ƙasar Najeriya ɗin na wannan yaƙar da ƙasar Amurka za ta yi wa Najeriya? Domin a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Najeriya yana so ya tofa albarkacin bakinsa. Mutane da yawa duk wanda zai fito ya tofa albarkacin bakinsa kawai zagin shugaban ƙasar Amurka yake. Domin kuwa wasu da yawa a halin yanzu sun san cewa wannan farmaki ba zai taɓa yiwuwa ba. Hakan ne ya sa ba su tashi hankalinsu ba, domin kuwa sun san cewa Allah zai kare su, domin babu ta yadda za a yi ƙasar Amurka ta shigo Najeriya kuma ta yaƙi 'yan Najeriya kuma ta fita lafiya. Za ka ga cewa mutane da yawa sun yi imanin Allah zai taimake su a cikin wannan lamari. Hakan ne ya sa mutane da yawa ba su ji tsoro ba dangane da haka. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda aka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? A matsayinka na ɗan Najeriya na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da wannan rahoto. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai ka kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.